Kundin cinikayya kashi na 9. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah ka yi daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabin rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da halinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin kundin cinikayya. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda jin haka yasa Hajiya Binta ta fara ba su haƙuri, ko kallon ta ma ba su yi ba, haka suka kama Zara tare da nufar inda motocin 'yan sanda suke. Ba tare da turjiya ba Zara ta shige cikin mota. A shirin da ya gabata wurin muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Shigewa su ma suka yi cikin motan yayin da suka cicciɓi ɗan sandan da Zara ta yi wa dukan kawo wuƙa, sannan suka saka shi a cikin mota. Ficewa suka yi daga cikin maƙargama a sa'in da motan da aka saka ɗan sandan da Zara ta yi wa duka ta wuce asibiti, yayin da kuma sauran motoci suka wuce police station. Suna isa can suka fito daga cikin motocin, yayin da su kuma su Zara suka shigar da ita cikin police station tare da jefa ta a cikin cell. Ɓangaren Amara kuwa neman ta suka yi suka rasa a cikin jeji. Alama Umar ya yi musu da su koma cikin mota. Komawa suka yi cikin mota gaba ɗaya yayin da suka tada mota tare da barin harabar daji. Kai tsaye gida suka koma yayin da suka zayyane wa mahaifin Umar duk abubuwa da suka faru tun daga farko har ƙarshe. A ƙasar America kuwa, cikin harshen Turanci ya dubi abokin nashi ya ce, "John, ya kamata ka manta da abin da ya faru. Diana ba ta yi akan son ranta ba, ya kamata ka manta da komai," cewar abokin nashi. Kallon sa John yayi sannan ya ce, "Akan menene zai sa na rabu da ita? A gaban jama'a fa ta ɗauki hannu sannan ta kwashe ni da mari. Ko zan yafe komai, ba zan taɓa yafe wannan cin mutunci da ta yi min ba. Ya zama dole na ɗauki fansar abin da ta aikata min. Sai na shayar da ita azabar da har abada ba za ta manta da ni ba. Ya zama dole na aure ta domin ita ɗin tawa ce ta ni kaɗai, babu wani wanda ya isa yi mu'amala da ita. Bayan na aure ta zan gana mata azaba, ba dai tana ji da kanta ba, ni nan zan sauke mata jiji da kan nan nata na dawo da ita tamkar wacce bata da amfani." Yana kaiwa nan ya fice daga cikin ɗakin wanda ya gauraye da hayaƙin shisha, ko kuma in ce abun shan su wanda ban gane menene shi ba. Gaba ɗaya Aliyu ya rasa ma me ke masa daɗi. A duk sa'in da Safira ta zo ta wuce ta gefen shi sai ya ga tamkar ma ya santa. Wayar sai ya ji tana ringin, ɗaukar wayar yayi ya ga numban Najeriya ke kiran shi. Sunan Yallaɓai ne bayyane akan screen ɗin wayar. Ɗaga kiran yayi tare da karawa a kunninsa. "Hello, hello Yallaɓai." Daga ɗayan ɓangaren ya ce, "Ya batun maganar da muka yi da kai Aliyu? Ka ce za ka je ka ga MK a maƙargama, har yanzu ma baka dawo ba ne wai?" Cikin rashin fahimtar maganar nasa Aliyu ya ce, "Ni kuma? Ni yaushe na ce ma zan je maƙargama? Ni fa a halin yanzu ina America, kwata-kwata ma bana ƙasar Najeriya. Don haka ka bari idan na dawo Najeriya za mu yi maganar." Yana kaiwa nan ya kashe wayar tasa gabaki ɗaya. Sakin baki mutumin yayi yana mai kallon wayar da ke hannunsa. "Lallai Aliyu ka cika ɗan rainin wayo, zaka gane kuranka ne." Fitowa Safira ta yi a cikin ƙananuwan kaya wanda suka karɓi jikinta tare da fara takawa tana nufar falo. Tsayawa Aliyu yayi da danna waya tare da mai da hankalinsa ga baki ɗaya kan Safira. Dogon tsaki Safiran ta ja ganin irin mayan kallo da Aliyu ke binta da shi, wanda kana gani ka san wannan kallo sai dai na maita. Guri ta samu tare da zama. Cikin ɓacin rai Aliyu ya kalle ta sannan ya ce, Ke baki iya gaisuwa ba ne?" Eh? Kallon shi Safira ta yi tare da sakin miskilin murmushinta sannan ta ce, "Ban iya ba saboda ban ga mutum a zaune ba." Mamaki ne ya kama Aliyu ya ce, "Kin san wane ne ni kuwa? Kada ki fusata ni na yi abin da raina ba zai so ba." Miƙewa tsaye Safira ta yi cike da ɓacin rai ta dube shi ta ce, "Me za ka yi? Kana nufin duka na za ka yi ko me?" Shigowa Daɗi ya yi daidai lokacin da Safiran ta faɗi kalmar. "Duka na za ka yi?" Kallon su su biyun Daɗin ya yi sannan ya ce, "Me yake faruwa?" A ƙasar mu Najeriya kuwa ga baki ɗaya Umar ya rasa me ke yi masa daɗi tun da ya ga Amra ya kasa zaune ya kasa tsaye, zama ya akan faffaɗan gadonsa sannan ya ce, "Who is she? Me yasa take zaune a cikin wannan dajin? Shin bata da iyaye ne? Me yasa take rayuwa a cikin dabbobi? Dole ita kaɗai ce za ta iya bani wannan amsa ba wani ba. Ya zama dole gobe na koma wannan dajin domin yin bincike. Sannan ban yarda da wannan yarinyar ba," ya faɗa yana mai ɗaukar wayarsa tare da shiga contact list sannan ya laluɓo lambar ɗaya daga cikin jami'ansa. Ringin biyu aka ɗaga. "Hello, hello, ranka shi daɗe." Furzar da iska Umar ya yi waje sannan ya ce, "Su waye akan duty gobe?" Amsa jami'in ya ba su da cewa, "Mu ne, shin akwai wata matsala ne sa?" Jami'in ya tambaye shi. Amsa Umar ya bashi da cewa, "A'a, babu wata da matsala. Dama ina so ne ka sanar da sauran jami'an da kake tare da su ka ce gobe za mu koma wannan daji da muka je." "What?" Jami'in ya faɗa sannan ya ƙara da cewa, "Sa, dajin nan fa yana da matuƙar hatsari. Baka ga abin da ya faru ba ne ɗazun da muka je?"
Mahaifinka fa ya sanar da ni cewa kada mu sake mu ƙara zuwa wannan dajin ko da ka buƙaci mu je. I'm sorry, sir. Amma ba zan iya bujirewa umarnin mahaifinka ba. Yana kaiwa nan kawai ya kashe wayar, domin ya san umarni shi ma zai sake ya bashi akan ta mahaifin nashi. A matuƙar fusace Umar ya wurgar da wayar ta faɗi a ƙasa. Dafe kanshi yayi jin yana mugun sara masa wanda bai san dalili ba. What is wrong with me? Me yasa gaba ɗaya ina neman in fita daga cikin hayyacina ne saboda wannan yarinyar 'yar daji? Why? Why I am worrying myself because of that forest girl? What? What I am supposed to do now? Ya zama dole na koma wannan dajin domin fitar da ita daga cikin wannan jejin because her life is in risk and I need to rescue her life. If not, ba zan yafe wa kaina ba in har na bari wani abu ya faru da yarinyar nan. Washe gari da safe 'yan sanda suka nufi hanyar kotu domin kai Zara kotu akan abun da ta aikata. Suna isa suka tarar da 'yan jarida cike a bakin kotu domin labari ya karaɗe gari abin da Zara ta aikata. Ganin motar su Zara ta ƙaraso yasa 'yan jarida suka nufi inda motar take da sauri, yayin da su kuma sauran masu kyamarar ɗin da speaker suka fara hahaɗa abin da za su haɗa domin ɗaukar rahoto. Fitowa Zara ta yi babu wani alaman tsoro a tattare da ita ko kaɗan. Da sauri ɗaya daga cikin 'yan jaridan ta saita mic ɗin saitin bakin Zara, sannan ta ce, "Shin za ki iya faɗa mana dalilin me yasa kika daki ɗan sanda? Wanda gashi ana ganin ki mace amma kika iya bugun jami'in tsaro?" Murmushi Zara ta yi sannan ta ce, "Ku saita kyamarar ku da kyau ta yadda kowa zai ganni kuma ya san me nake faɗi." Sauran kyamarorin 'yan jaridan ma suka juyo da su, waɗanda suke yin irin ɗaukan ta gefe-gefe suka mammatso, wanda suke sassaita abubuwa dai aka sassaita da kyau. Gyara tsayuwa Zara ta yi, hannayenta sanye da handcuff, sannan ta ce, "Na dake shi ne domin ya zagar min mahaifiya, kuma ni mahaifiyata tamkar zinari ce a gare ni. Bana wasa da ita, duk wanda ya ƙoƙarin zagar min mahaifiya to sai na koya masa hankali. Gudun kar ya aikata wa wani bayan ni ya saka na yi masa mugun duka, ba mahaifiyata ba, ko mahaifiyar wani na ga an zaga ba zan ƙyale mutum ba a ci ma mahaifiya mutunci, domin iyaye ba abun wasa ba ne." Tana kaiwa nan kawai shikenan ta yi shiru. Aka tura ta cikin kotu. Nan take 'yan jarida suka fara sakawa a cikin labaransu a ko'ina ana ta wawwatsawa. Yayin da ko'ina a garin ya ɗauka, babu abun da kake ji da gani a gari sai maganar da Zara ta yi na cewar za ta tsaya akan mahaifiyarta ko da shine ƙarshen numfashinta a duniya. Kunna TV mom ta yi, nan take ta fara jin tana kallon news sai ta ji gabanta ya faɗi ras ras. Wasu irin zufa ne suka fara keto mata ta ko'ina, ta kowane sashe na jikinta, kai har cikin abun nan nata zufa na ketowa. Ɗaukar medical glass ɗinta ta yi tare da sanyawa a idanuwanta, sannan ta maida kallonta akan TV. Wannan kamar Safira. Miƙewa ta yi tare da ƙwallawa duka 'yan gidan kira. Da sauri su Daddy da ke falo suka nufi ɗakin mom. Shiga cikin ɗakin su Safira suka yi, yayin da Daddy ya tambaye ta me ya faru. Nuna TV mom ta yi. Nan take idanuwan Safira da su Daddy ya sauka hakan TV. Ras gaban kowannensu ya faɗi sakamakon ganin abin da ba su yi tsammanin gani ba a cikin TV. Abin da ya firgita su ba komai ba ne illa ganin fim na horror wanda ke bayyane akan TV ɗin. Kallon mom Daddy yayi sannan ya ce, "Ke kin san zaki dinga tsorata kike kallon fim ɗin horror? Wallahi kika sake yi mana irin haka ko sai na ɓata mai kirai. Fim ɗin horror kuma?" A cewar mom. Mai da kallon ta kan TV ɗin da mamaki ta ga an canza tashar da ta ga Zara. Girgiza kai ta yi sannan ta ce, "A'a, ba wannan tashar nake kallo ba, ina kallon news ne, kuma abun da ya tsoratar da ni ba komai ba ne face ganin mai kama da Safira da na yi. Babu bambanci tsakanin ita da Safira, sai dai wancan eyes ɗinta ba blue ba ne, brown ne." "What?" Gaba ɗaya suka furta a sa'in da suka kalli juna tare da kwashewa da dariya. Mai da kallonta Safira ta yi kan mom sannan ta ce, "Ni kuma mom, how can that be possible? Ta ya kuma za a ga mai kama da ni? Hanya mom, anya mom, kin goge medical glass ɗin nan naki kafin nan kika saka kuwa? What nonsense are you saying? Ni makauniya ce da ba zan iya gani ba? Ina gani ko da ba glass. Not wearing my glasses does not mean I cannot see clearly. I know what I am talking about. You guys should believe me." Ajiyan zuciya Daddy ya sauke sannan ya ce, "Ko za ki kai gobe kina faɗin abu ɗaya babu wanda zan yarda da shi. Ba na son ki sake cewa kin ga mai kama da Safira. Na dai gaya miki gaskiya." Yana kaiwa nan ya fice daga cikin ɗakin hankalinsa tashe.
Zuwa dab da ita Safira ta yi sannan ta ce, "Mom, please take a rest. Yanzu lokacin shan maganin ki yayi. Ya kamata ki sha maganin ki, kin ji? Yanzu zan je na yi karatu ne, gobe muna da exam a makaranta and I have to prepare well to pass this exam. For now I am leaving, okay. Mom, have your rest." Tana kaiwa nan kawai ta miƙe tsaye tare da ficewa daga cikin ɗakin. Dafe kanta mom ta yi a sa'in da ta fara magana ita kaɗai. Ko dai da gaske gizau idanuwan nata yake mata? Ba mai kama da Safiran ba ce. Amma kuma fa na ganta sosai sanye da kayan maƙargama. Tabbas babu tantama akwai mai kama da Safira, kuma sai na tabbatar musu da hakan. Tsayawa Aliyu yana mai nazarin kalamanta. Ƙarasawa inda take yayi tare da durƙusawa kan gwiwowinsa, sannan ya dube ta ya ce, "Da gaske ne kin ga mai kama da Safira, mom?" Kallonsa mom ta yi sannan ta ce, "Au, kenan kai ma baka yadda da cewa na ga mai kama da Safira ba a TV?" Girgiza kai Aliyu yayi sannan ya ce, Me zai hana? Na yadda mana 100%, amma kuma ba kowa ne zai yadda da hakan ba, domin ni ma kaina har yanzu ina tantamar cewa babu mai kama da Safira, ba mai kama da Safira kika gani ba. Amma shikenan, babu komai, na san abin da zan yi domin sanin gaskiya dangane da abin da kika faɗa. Zan ɗauki foton Safira sannan na tura wa jami'ai da ke Najeriya, muddin akwai mai kama da ita da gaske za su binciko ta. Don haka ki shafa wa zuciyarki ruwan sanyi kawai da salama. Sai a lokacin mum ta ji wani natsuwa ya ziyarce ta. Kallon Aliyu ta yi sannan ta ce, "Na gode sosai Aliyu, tabbas babu wanda ya dace ya auri Safira sama da kai. Don haka zan faɗa wa daɗin Safira cewa mu koma Najeriya da zama kawai, tun da dama zama aiki ne ya kawo shi, kuma yanzu ma aiki ya maida shi, don haka kawai mu tattara mu koma. Daga nan sai a yi aurenka da Safira a can ɗin." Murmushi Aliyu ya yi sannan ya ce, "Shikenan. Duk da cewar ban iya tuna mai ya kawo ni nan ba, amma gaskiya yarinyar ku ta burge ni sosai, kuma ma ahalina za su yi farin cikin samun sirika irin Safira." Government House, kusan mutane 10 na hango akan kujera a cikin falo wanda ke kunshe da kayan alatu da kayan more rayuwa. Kuma an ce muku Government House, to kuma ba sai an faɗa muku ba, kun san menene za ku gani a wurin. Zaune mahaifin Umar, wato Governor Musa Muhammad, yake kan kujerar 3-seater wanda aka yi amfani da Royal Furnitures wajen ƙerawa. Kallon engineers da architect, ya ma sunan waɗancan maginan, masu aikin gini ɗin nan. Ƙwararru a ɓangaren zane da tsara gida suke zaune, sannan ya ce, "Me da me ake da buƙata domin fara wannan aikin na kamfani da za a gina? Ka lissafo duk abin da ya kamata wanda za a yi a wannan daji domin inganta wurin ya koma kamfani mai zaman kansa wanda duniya ma in ta gani sai ta yi magana a kai." Ɗaya daga cikin engineers ɗin ne ya dube shi ya ce, "Farko dai za a ba wa supervisors engineers domin duba kwalitin ƙasa ko fili ta yadda za a san ginin zai zauna ko a'a, ko kuma wani kalan aiki za a yi domin gini ya zauna. Sannan za a ɗebo ƙasar wajen a je a duba a library domin sanin ginin da zai zauna wanda tsawon lokaci ba tare da ya samu matsala ba. Bayan haka za mu fara auna tsare-tsaren gine-gine gefen ta gine-gine ta ƙasa ko ta fili." Sannan ya riga da ya yi zanen, architecture ɗin ya riga da ya yi zanen yadda ginin kamfanin zai kasance. Yanzu dai za mu ɗebo leburori su fara tonon tushen ginin, sannan a zo a fara tsarin ƙirar injiniya da tsarin lantarki, sai ƙirƙirar sandar ƙarfe da ginshiƙai. Bayan nan sai mu zo mu yi oda na yashi mai kaifi, yashi mai laushi, yashin tsakuwa da siminti. Sannan a yi amfani da kankare ko rodi a cikin tushe. Bayan oda wannan sai a zo a fitar da kewaye bango na gine-gine da kuma rushewar sassa. Bayan aka idan aka matakin duk za a jefa dukkanin ginshiƙai tare da kankare. Duk abin da ya kamata wanda za a yi duka za a yi shi. Bayan nan za mu koma baya mu cika wuraren gabaki ɗaya don za a yi compactor don ƙaddamar da bayan shi leda, sannan mu shirya hardcore saboda ya kwantar da wayar raga. Na ƙarshe kuma shine jefa gadon kankaren kamar 6 inch haka DBC. Bayan hakan shikenan. In aka yi haka.
Ina tunanin dai daga nan aikin ba zai ɗauki lokaci ba. Wannan su ne wanda za su ba mu wahala, za mu jira su sai sun samu abin da ya kamata kamun nan a ci gaba. So muna kammala wannan dai ba za mu sake kuma ɗaukar lokaci ba a duk abin da ya kamata a yi a baya. Ajiyar zuciya Gwamnan Musa Muhammad ya sauke, sannan ya dube su ya ce, "Wannan bayanin sai ku engineers, don ma ban fahimci komai ba ni. Yanzu dai duka kuɗin da kuka yi calculating za ku faɗa min, zan saka a cikin cashbook ɗina, ko kuma ku faɗa na yi muku transfer, saboda ina so ne a fara aikin a kusa-kusan nan ba tare da ɓata lokaci ba. So shi budget ɗin aikin ya kama nawa kenan? Sannan kuma ba na son Umar ya san da wannan batu. Wannan magana ta tsaya a iya tsakaninmu kawai. Muddin na ji labarin cewa Umar ya san da za a je dajin nan domin fara aiki, sai na ɓata muku rai, saboda gaba ɗayan mun san da cewa ba zai taɓa bari a je wannan dajin domin fara wannan aikin na kamfani ba. Don haka you guys should keep this as secret. Apart from you guys, I don't want you hear that somebody hear our conversation." Amsawa gaba ɗaya suka yi da cewa, "Yes sir, insha Allah wannan magana ba zai fita ba. Bakin mu ƙanin ƙafar mu. Yanzu dai ka sako mana jami'ai mu tafi tare domin koran waɗannan namun jeji. Ko a ɗebe su gaba ɗaya a wuce da su gidan zoo, ko kuma idan aka ba mu dama mu saka su su kashe kowane dabba ta cikin jejin kawai, shikenan an wuce wurin. Shikenan, ku yi dai abin da ya kamata wanda ba zai taɓa martaban mu ba. Kuma kun san dabbobi ba yadda za ku taɓa su a zauna lafiya matuƙar aka sani. Ku je ku fara aune aunen yau, idan ya so gobe za a saka a kawo yashi da block, sannan zan tura leburori wajen, ko kuma ma na yi muku transfer ɗin kuɗin komai da komai, idan ya so sai ku yi aikin. Yanzu dai idan kun tafi, ɗaya daga cikin ku ya yi calculating kuɗin everything da ake da buƙata na aikin wannan kamfani, in ya so sai na yi muku transfer ɗin kawai. Yau dai zan sa jami'ai su kori namun dajin gaba ɗaya, idan ya so gobe kawai sai ku fara aikin," cewar Gwamnan Musa Muhammad. Miƙewa gaba ɗaya injiniyar ɗin nan suka yi tare da yi wa Gwamnan Musa Muhammad godiya, daga bisani suka fice daga cikin falon. Bangaren Zara kuwa, tana shiga cikin kotu ta tarar da 'yan sanda tare da alƙali a zazzaune. Can ta hango ɗan sanda da ta yi wa sambaɗe faɗe daga nesa. Taɓe baki ta tare da bin kotun da kallo, sannan ta ce, "Su ashe na harɗa shi a zuwa hadda ma shi a zuwa kotu. Da an bar ni da kaina da jikinka, da an bar ni da kai da jikinka ya faɗa maka, domin wallahi zuwa kotun nan ma ba za ka yi ba." Mai da kallon ta yi cikin kotun ta ce, "Dama a kotu take?" Ji fuskar alƙalin ma kamar tsohon biri, fuska tamkar kashi, tsayawa ta inda masu laifi ke tsaye ko kuma inda masu laifi ke tsayawa. Tashi lauya da ke kare ɗan sanda ya yi, sannan ya ce, "Ina miƙa gaisuwa ta ga alƙali tare da mutanen da ke cikin kotu baki ɗaya. Muna nan, mu ne nan ga mutanen nan ga baki ɗaya domin maganar case na wannan budurwa da ta ɗauki hannu ta daki ɗan sanda, wanda hakan a dokance bai kamata ba. A cewar sashi na 356 na dokar aikata laifuka, kai hari ga ɗan sanda babban laifi ne, kuma duk abubuwan da za a bayyana domin kare ta zai ci gaba da zama babban laifi ne. Don a ko'ina neman wannan kotu, don haka ina neman wannan kotu mai alfarma ta dubi halin da ɗan sandan nan ya shiga, ta hukunta wannan budurwa ta hanyar hukunta ta daidai da laifin da ta aikata, my lord." Da yana kaiwa nan lauya ya yi zamansa. Mai da kallon sa alƙalin kotun ya yi akan Zara, sannan ya ce, "Akan wani dalili ne kika ɗaga hannuwanki kika daki ɗan sanda?" Murmushi Zara ta yi sannan ta ce, "Na dake shi ne domin dai ya zagar min mahaifiya, abinda kuma bana taɓa bari kenan." Kallon ta alƙalin ya yi sannan ya ce, "Saboda ya zagar miki mahaifiya shi yasa za ki yi masa irin wannan duka?" Murmushi Zara ta yi tana mai kallon ɗan sandan wanda ya cunkushe guri ɗaya yayin da fuskarsa ke zagaye da bandage. Mai da kallon ta ta yi akan alƙalin sannan ta ce, "Ƙwarai da gaske. Da a ce ma ba su zo sun kawo masa agaji ba a daidai wannan lokaci, da sai na yi masa dukan da har ya mutu sai ya dinga tunawa da ni a rayuwarsa. Wannan kuskure ne kika aikata babba. Dukan jami'in ɗan sanda yayin da yake sanye cikin kayansa na 'yan sanda kuskure ne. Ɗan sanda yana da damar dukan koma waye muddin ya yi masa laifi ko kuma ya taka doka, in har doka ta ba shi damar haka a lokacin da ya kamata. Amma ke babu inda aka baki dama ki sa hannu ki buge shi. Don haka abin da kika aikata kuskure ne." Murmushi wanda ya fi kuka ciwo Zara ta saki sannan ta ce, "Kuskure? Kenan kuskure ne don na tsaya domin kada a ci zarafin mahaifiyata?
Kuskure ne dukan ɗan sanda da bai san daraja da kuma kima ta uwa ba? Kuskure ne dukan ɗan sandan da bai san aikin shi ba? Wai shin tukunna ma ka san wace ce uwata kuwa? Shin tukunna ma ka san wace ce uwa kuwa? Uwa ita ce ɗaukar ciki wata 9, shayar da yaro, ita ce malamar mu fa ta farko a duniya. Sannan cinyarta shine wajen ɓatawan mu idan muka yi fitsari ko kashi. Ta raine mu, ta tarbiyyantar da mu, ta ba mu kulawa wanda babu wanda zai iya mana. To akan me zai sa ba za mu daraja ta ba? Idan abin da na aikata wa wannan ɗan sandan kuskure ne, to shi ma abin da ya aikata kuskure ne. Don haka ni da shi masu laifi ne gaba ɗaya, dole a hukunta mu ni da shi. To babbar magana duka duka nan wurin za mu dakata, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance.